To jama'a, assalamu alaikum. Rasulun aminin Allah taimaka mana ya biya mana bukatun mu duniya da lahira. Alfarma sayyidul wujudi imamul mursalina manzona
متيما حليف غرام بالنبي مهيما. أبى القلب إلا أن يكون متيما حليف غرام بالنبي مهيما. أبيت بليل التم سهرانا منشدا بذكر الذي قد طاب بدءا ومختما. أساجل فيه العرق ليلي وجيرتي نيام وجفني كالمذانب معرما. أنظم در اللفظ بذكر وصفه، فأحسن بوصف البدر درا منظما. محمد مفتاح الفتوحات سيدي، وخاتم سلك الرسل ختما مقدما. به نال كل الأنبياء منالهم، به زينة الأكوان رقا وعظما. رسول من المولى وآدم لم يكن، ويبقى رسولا دائما ومعظما. فنشأته كنزية الحق وحده، لذاك أتانا قاسما ومقسما. فآي جميع الرسل آي محمد، فمنه إليه الفيض دارا معمما. مواهب رب العرش
طه Na amsa gaisuwa, sallallahu alaihi wasallam.
ورحمته هو الرحيم فأكرما. بشير نذير مقسط وهو قاسم، جواد كريم باسط الكف منعما. مقفى أمين وهو في الرسل مجتبى، حبيب إله العرش بدءا ومختما.
Nasarawa.
وأبيض يستسقى الغمام بوجهه، به ضاء ليل الجهل إذ كان مظلما.
Malam Yusufa mai takalmi. Ina gaisuwa jama'a, kowa zo ƙoƙari ya share muna ga program. Walida, walida, walida.
أحيا فزكى وعلما. والله لا تلفي لأحمد ثانيا، فأحمد فرد جوهر لن يقسما. عليه صلاة الله ثم سلامه، مع الآل والصحب الكرام ذوي النما. فإن تسألوني عن حبيبي وسيدي
فتهارس. Ayyo.
غيره الدهر معدما.
Walida, walida.
وقتي
Allah kiyaye mini kai mai Zamfarawa.
لمدحه.
Allah kiyaye mini kai mai Zamfarawa. Ishmael, ina gaisuwa.
قد صرت جيلما.
Gali Sani, ina gaisuwa. Imrana, ina gaisuwa.
دركي في اشتياق نبينا فقد رام مستحيلا محرما.
Mai Zamfarawa, muna gaisuwa.
كمن رام عود الأمس في اليوم أو بغى إلى البدر أو شمس.
Jama'a, kowa zo kan live ƙoƙari ya share mana wanga program kamin mu fara. Kowa zo ƙoƙari ya share mana wanga program. Hajiya Zakiya, amarya matan sarki zaki. Jama'a, don Allah ba mu fara ba sannan.
ولكنهم قد غادروا متردما. آثر
Don Allah masu kira, a malamina Malam Alkanawi, bari mu kare program.
المصطفى.
Mai Zamfarawa, Haji Kamal, Haji Kamal Sabon Zango, Accra, Ghana.
Sannu da zuwa mai Zamfarawa kenan.
والله ما في القلب حظ لغيره، فغير رسول الله ليس لتعلما.
Haji Tuni, Haji Tuni, ina gaisuwa. Ahmed. Ahmed shugaba, shugaba ko? Ahmed shugaba. Haji Bello, ina gaisuwa. Sarkin samari Zakam. Sarkin samari Zakam.
بدرا معظما.
Na'am.
وردت له شمس بعيد غروبها، وإذ كذبوا قد أنزل الحق محكما. وهدم أحزابا برمية كفه.
Haji Idris, ina gaisuwa.
من رميه حين هدما.
Na'am.
هدى الله أقواما بنور خوارق، وبالسيف يهدي البدر من كان أجرما.
Na'am.
يفيد علوما فائضات ومعلما.
Gali Sani, Alhaji Husaini, ina gaisuwa. Tukur Sani. Jama'a, kowa zo kan layi, ƙoƙari ya share mana wannan program kamin mu fara.
كرها وطاعة، فعربا وعجما، أرشد الكل عمما. وحتى أتانا الدين والعلم والتقى.
Aliyu, ina gaisuwa.
شكر بالنبي تحتما. وقد صار فينا المسلمون وبيننا أئمة علم صالحون تكرما.
Na'am.
وفينا رجال سابقون، وعندنا للأقطاب ختم هبه كنزا مطلسما. صلاة وتسليم على طه أحمد وآل وأصحاب صراطا مقوما. أبى القلب إلا أن يكون متيما حليف غرام بالنبي مهيما.
To jama'a, salamu alaikum, rasulun aminin Allah taimaka mana ya biya mana bukatunmu duniyar lahira. To jama'a, yau program yau mun fara shi very late saboda yayi very mu muka juya mu malam lokaci saboda malam na azumi, sa'annan kuma muna da wurin zuwa da za mu tafi yau, shi yasa da safe kenan. Abin da ya sa ba mu samu mun zo da malam da sauri ba kenan. To yanzu za mu fara wannan program, amma jama'a muna roka kowa ya share mana. Kai da ka zo baka share ba, kai ƙoƙari ka share wanga program. Malam Yusuf Adamu, dan jaridan mu kenan, muna maka sannu da zuwa. Kai da ka zo baka share ba, kai ƙoƙari ka share mana wanga program insha Allah kamin mu fara wannan program kenan. Kai da ka zo baka share ba, kai ƙoƙari ka share mana wanga program. Kai da ka zo baka share ba, kai ƙoƙari ka share mana. Muhammad Tukur, ina ga ina admin na Defenders of Rasulul Amin kenan. Muhammad Tukur, muna maka sannu da zuwa.
نريت بحب المصطفى الختم أحمد.
Eh, wa da an kunna WhatsApp ɗin nan shi mu fara kenan.
فرعا ومحتبا.
Oh,
أتاني هواه قبل
ina jira. Okay, to shi ne sai ina jira ma ko in baya ringing sam. Okay, to shi.
في محبة أحمد.
Na'am.
علقت به والناس في سنة الكرى، تمتعت منه الدار.
Mu yi hankuri mu samu shehu.
إن كنت مفردا، وزوحمت في هذا الزمان وإنني
Raf Pari.
غيرة.
Raf Pari. Allah, masu kira.
جميع شؤون الحق.
Raf Pari, muna gaisuwa.
وحرصي ولقلقي.
Mu yi hankuri, muna kiran Shehu, network shi na da problem, kamin mu same shi, ku yi hankuri.
وارتقي. جليل جميل.
Na'am.
خلقه ذكر ربه، بشير نذير، رب صدق مصدق. خليلي يوم على حضرة لا أقبل بنات الفؤاد الممزق. ألا ليت شعري كيف عهدي عنده، فإن له عندي لعهدا موثق. ألا ليت شعري كيف عهدي عنده، فإن له.
Wasatullah. To jama'a, malamin mu, shehu mu Dr. Fati yana kan layi yanzu haka, mun same shi yana kan layi. Jama'a da kuke ganin sa, don Allah ku zana mini yes in kuna ganin shi very clear, ku zana mini yes, insha Allah mu fara wanga program wanga kenan. Da gaggawa, saboda za mu zo ne mu ji karatu akan topic mu, yana kan ranan sallah, ranan Idi, Idi a ranar Juma'a. Idi a ranar Juma'a. Bi ma'ana Eid on Friday. To za mu ga dacen da yi da dacen da bai yi ba kan yawanci wayan da malluma ke faɗiwa. Malam Abubakar, sanda zuwa, a ce wai idain wasu wai bai kamata ma kai sallan Juma'a ba ma sam. Kan haka bari dai mu ji karatu, domin akwai question da yawa da za mu tattambe malam insha Allah kan wannan karatu. Allah sa mu ji mu yi aiki da ita. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, Sheikh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To Sheikh, bismillah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ‘yan uwana musulmi waɗanda muke tare da su online a shafi na Rasulun Aminun. Ina mana sallama ga baki ɗayan mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya yi wannan mai shafi albarka yanda yake kawo mana, wato yake sada mu da yan uwa, muna ganawa da juna saboda mu amfani juna, mu taimaki juna.
Amin Shehu.
Manzo Allah na cewa khairun nasu man yanfa'un nasa, fiye daga cikin mutane shine mai amfanin mutane. To Sarki Zaki, muna maka fatan alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya yawaita mana irin ku.
Amin Shehu.
Allah ya albarkaci zuri'arka da arzikinka baki ɗaya.
Amin Shehu. Amin Shehu, na gode sosai.
Wannan rana ita ce rana ta 8 a watan Zulhijja, yau ne ranar da ake zuwa Mina, alhazai suna Mina, kuma gobe yau dare ne mai albarka, dare ne na wato daren Arafa, gobe za a wuni Arafa. Kafin mu shiga karatunmu, ya kamata mu jajanta wa juna, bana ba mu samu dama alhazanmu sun je ba. Duk shekara alhazai ko ta wani ɓangare ana turo wakilai suna zuwa haji a Makka. To bana Allah bai kaddara wannan ba saboda masifa. Kuma wannan ba shine farau ba, wannan an taɓa yin shekara 40 a baya, wato ba aikin haji ba, a tarihi ya tabbatar da haka. Amma na ƙarshe wanda aka yi kafin wannan, yau shekara 221 rabon da a dakatar da aikin haji sai bana. To wannan abin da mutane za su yi jaje wa junansu a cewa wannan bala'i ya hana mutane su je sauke farali. Allah ya sa na ƙarshe kenan, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kawo mana ɗauki a wannan masifa, Allah ya yi mana wannan bala'i. To maganar da za mu tattauna kai kuma, ina kiran mutane, duk wanda ya samu dama gobe ya ƙoƙari ya azumi. Allah ya yi wato azumin ranar Arfa yana yafe, Allah yana yafe laifin shekara 2, shekara mai zuwa da shekaran da ake ciki. Kuma rana ta karɓar addu'a, Sai mu yi ta addu'a Allah ya yi mana bala'o'i, ya biya mana bukatunmu, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin da za mu tattauna a kai shine maganan idan idoji guda biyu suka haɗu kamar na bana, da Juma'a da Idi. Shin idan aka yi sallan Idi an soke sallan Juma'a kenan, ba za a yi ba? To nan ana samun malamai masu ruɗa mutane. Ya kamata idan aka samu karatu cewa malamai suna da ra'ayoyi da yawa a kai, to sai kai malam kai ƙoƙari ka kawo ra'ayoyin malaman duka jama'a su sani, shine kai adalci. Amma in ka kawo ra'ayinka kai kaɗai wanda ka zauna a kai, to kaga baka yi wa mutane adalci ba. To wannan ɗan ƙaramin bincike da muka yi na mun ɗauko binciken wani malami, Professor Abdullah Zubair, wanda ya kuma bincike ne wanda yake da kyau. Ya ce wannan matsala na idan Idi ya haɗu da ranar Juma'a, wato akwai maganganun malamai ya kai guda shida. To za mu faɗi kowanne ɗaya bayan ɗaya. Wato a cikin wannan matsala akwai zantukan malamai guda shida. Magana ta farko, malamai suna cewa a wannan gaba ta farko, anna salatul juma'a tasqutu bi salatul idi. Wato ita sallan Juma'a tana faɗuwa idan aka yi sallan Idi. Wa takunu rukhsa li kulli ahadin, ya zama rukhsa ne, wato sauƙi ne, rahusa ne akan kowane mutum, an sauke masa sallan Juma'a. Wannan magana Imamu Shaukani ya faɗa. Wannan maganan farko kenan, cewa ba a yadda, wato an sauke wa mutane Juma'a in an yi sallan Idi. To magana ta biyu tana cewa anna salatar Juma'a, ita sallan Juma'a, tasqutu bi salatil Idi, tana faɗuwa idan aka yi sallan Idi, to ba ya yi Juma'a ba, amma ban da liman, illa anil imami. Shi liman kam sallan Juma'a ba ta faɗi a kansa ba. Liman sallan Juma'a ba ta faɗi a kansa ba. Fa yajibu alayhi al-hudurul masjida, ya zama dole ya je masallaci. Fa in wajada man yusalli bihim aljuma'a, in ya samu wanda ya sallah da su ta Juma'a, salla bihim, sai ya sallah da su. To wannan ra'ayin Imam Ahmad ibn Hanbal ne, ra'ayin Hanabila ne. To kaga abin ana dan haurowa. Na farko magana an ce babu sallan Juma'a in an yi sallan Idi. Na biyu ya ce a'a, sallan Juma'a ya faɗi akan kowa in an yi sallan Idi, sai dai akan liman. To magana na uku kuma yana cewa inna salatul juma'a, ita sallan Juma'a, tasqutu bi salatul Idi. Ita ma suna kan ra'ayin cewa idan aka yi Idi to ba za a yi Juma'a ba, sai dai akan liman da mutum uku, illa anil imami wa salasatin minal musallina, sai dai akan liman da kuma mutum uku. Kaga dai ana ta haurowa, da an ce ta faɗi akan kowa, magana ta farko. Magana ta biyu ta Hanabila suka ce ya faɗi akan kowa sai dai liman. Magana ta uku kuma suka ce sai dai liman da mutum uku. To ana dai ta haurowa. To magana ta huɗu tana cewa anna salatul juma'a la tasqutu bi salatul idi, ba ta faɗuwa da sallan Idi, illa an ahli alqura wal bawadi, sai dai akan mutanen ƙauye wanda suke da nisa, suke ƙauye, babu sallan Juma'a a wajensu. Wannan Shafi'iyya suka faɗi wannan. To kaga an samu ƙarin ci gaba, an ce in ƙauye ne kawai ba za su yi sallan Idi ba. Magana ta farko an ce babu sallan gaba ɗaya, babu sallan Juma'a in an Idi. Magana ta biyu aka ce a liman ne kawai bata faɗi a kansa ba, zai je masallaci in ya samu mutane ya sallah da su. Magana ta uku cewa sallan Juma'a ta faɗi akan kowa sai liman da mutum uku. Magana ta huɗu kuma aka ce a sallan Juma'a ta faɗi ne akan mutanen ƙauye banda 'yan birni. To magana ta biyar ita ce maganan yawancin malamai, anna salatul juma'a la tasqutu bi salatul idi. Sallan Juma'a ba a barinta, ba ta faɗuwa saboda sallan Idi. La an ahlil qura wal bawadi wala an ahlil baladi mimman tajibu alaihimul juma'a. Bai faɗi akan ƙauyawan ba ma, mutanen ƙauyen ma sallan Juma'a ba ta faɗi a kansu ba, balle fa mutanen gari, musamman ma wanda sallan ta wajaba a kansu. Wa huwa qawlu aktharil fuqaha, wannan shine faɗin yawancin malaman fiqh, kama nassa Ibn Qudama fil Mughni, kamar yadda Ibn Qudama ya faɗa a cikin littafin sa Al-Mughni. Kuma wannan ra'ayin shine ra'ayin Hanafiya da ra'ayin Hanafiya da Malikiya da Zahiriya da Shafi'iyya. To kaga wannan yawancin malamai sun tafi kan cewa sallan Juma'a ba ta faɗuwa saboda sallan Idi. Wannan shine shahararren magana wanda malamai suka fi yawa a kanta. Kaga Hanafiya suna kai, Malikiya suna kai, Zahiriya suna kai, Shafi'iyya suna kai. To magana ta shida ta ƙarshe ita ce wato sallan Juma'a, anna salatul Juma'a tasqutu bi salatil Idi, bal salatul Idi tasqutu fardul Juma'a wa aidan tasqutu fardul Zuhur.
To wannan shine ma asalin garibi a bayanan duka, cewa sallan Juma'a tana faɗuwa in an yi sallan Idi. Kai, ba ma sallan Juma'a ba, sallan azahar ma ranan ba za a yi ba a wajen ra'ayin wani. Idan aka yi sallan Idi kawai, sai dai a yi la'asar. Fala salata ba'da salatul Idi illa al-asra, ba wani sallah bayan sallan Idi sai sallar la'asar. Wannan kaulin wani tabi'i ne, ana ce masa Ata'u ibn Abi Rabah. Ata'u shine ya faɗi wannan magana. To, wa huwa qaulun shadhun, malamai suka ce wannan magana ce shazi, ta saba ma kowa. Lam ya'khudh bihi ahadun min al-fuqaha, ba wani daga cikin malaman fiqh da ya riko da wannan magana. Wa lam ya'mal bihi ahadun min ahli al-ilmi, ba wani malami daga cikin malaman ilimi wanda ya yarda da wannan magana, wala ghairi, kai har jahilai ma ba su yarda da wannan magana ba, cewa idan aka yi sallan Idi ranar Juma'a, ba za a yi Juma'an ba kuma ba za a yi azahar ba. To wannan ba a yarda da wannan zance ba. Wa wasafahu al-Hafiz Ibn Abdul Barr, Hafiz Ibn Abdul Barri ya sifanta shi bi annahu qawlun munkarun, wannan magana ce, zance ne abun ki. Ankarahu fuqaha'ul amsari, yawancin malaman fiqh sun yi inkarin wannan magana, ba su yarda da ita ba. To kaga waɗannan maganganu guda shida, mu dai muna kan magana ta biyar, wanda cewa sallan Juma'a ba ta faɗi ba saboda sallan Idi. To nan za mu kawo kuma wani magana ne ya fi rinjaye. Arraji min aqwalil fuqaha, warraji min hadhihi al-aqwal, wanda ya fi rinjaye daga cikin waɗannan maganganu guda shida, huwa ma dhahaba ilayhi al-jumhur, shine wanda yawancin malamai suka tafi a kai, ita ce magana ta biyar. Annahu la tasqutu salatul juma'a bi salatil Idi, sallan Juma'a baya faɗuwa, ba a barin sallan Juma'a saboda sallan Idi. La anil ma'mumina wala anil imam, bai faɗi akan mamu ba, masu bin liman kenan, balle kuma shi limamin. La an ahlil baladi wala an ahlil qura, bai faɗi akan mutanen gari ba, balle ko mutanen ƙauye. Idza kanat al juma'a tajibu alaihim, idan juma'an ta wajaba a kansu. Wa dhalika min thalathati wujuhin. Haka abin da sa muka tabbatar da wannan fiskoki ne guda uku. Fuska ta farko, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa zarul bay'. Ya ku wanda kuka yi imani, idza nudiya lis-salati, idan aka kira sallah, min yawmil jumu'ati, ranar Juma'a, fas'au ila dhikrillahi wa zarul bay', to ku tafi zuwa ga zikirin Allah, ku bar kasuwa. Wannan aya ce ta 9 a cikin suratul Jumu'ati. To kaga sallan Juma'a ya tabbata ne da nassin Alqur'ani. Wa huwa amrun sarihun bis-sa'i ila salati juma'a, wannan al'amari ne a fili a bayyane wanda ya umarni da aje a sallan Juma'a. Fala yabtuluhu aw yarudduhu shay'un, ba wani abin da zai bata shi, ba wani abin da zai hana shi. Fiska ta farko kenan. Kaga wannan sallan Juma'a ya tabbata ne da ayan Alqur'ani.
Na'am.
Magana ta biyu, anna salatal idi sunna, anna salatal ida sunna, sallan Idi sunna ne indal jumhur, a wajen yawancin malamai. Wa salatul jum'ati fardun, sallan Juma'a ko farilla ce. Wa qa'idatu tashri', ka'ida ta shari'a, anna al-farda la yasqutu bis sunna, farilla ba ta yadda sunna. Ma'ana anna al-farda, wato farilla baya faɗuwa saboda sunna, saboda sallan Idi sunna ne, sallan Juma'a farilla ne. To ya za a yi sunna ya kau da farilla? Misali dai, kaman ka ce bako ne ya zo ya kori mai gida, zai yiwu? Kaga bako ya zo sai dai a bashi masauki.
Shehu, yi haƙuri yo, sallan Idi Juma'a ne. Sallan Idi sunna ne.
Ai ba za a ce fita ba ko?
Eh, sallan Idi sunna ne, amma sallan Juma'a farilla ne.
Sallan Idi sunna ce.
Okay.
Sallan Juma'a ko farilla ne.
Okay.
To kaga sallan Idi bako ne, ka bako ba zai kori mai gida a gida ba.
Sosai.
Yauwa. Fala tasqutu, dan haka ba za a yadda sallan ba izan.
Jama'a, mu yi hankuri, network. Kai da ka zo baka share ba, kai haƙuri ka share mu nan.
Salat.
To, bismillah, Shehu.
Bal wa in kana kullu minhuma fardan, ko da ya kasance kowanne daga ciki wato farilla ne. Wa kullum minhuma fardun mustaqillun, kowanne daga cikin su farilla ne mai zaman kansa. Kowanne daga cikin su farilla ne wanda yake mai zaman kansa. Mustaqillun an al-akhar, yana zaman kansa ne, baya haɗe da ɗaya. Li kullin shurutuhu wa li kullin waqtuhu, kowanne yana da sharaɗinsa, kowanne yana da lokacinsa, kamar yadda Hanafiya suka faɗa. Wannan fuska ta biyu kenan. Fuska ta uku, annahuma salatani la tadakhula bainahuma, salloli ne guda biyu wanda ba sa shigan juna.
Idi baya shigan juma'a, juma'a baya shigan idi. Da haka salloli daban-daban guda biyu. Wa likullin shurutun wujuban, kowanne yana da sharuɗansa, wujuban aw istinanan, ko dai wajibi ko sunna. Wajaba adayil juma'a, ya zama dole wajibi a yi sallan juma'a, wa in sallar ida, idan aka yi sallan idi. Idan aka yi sallan idi, to ya zama dole a yi sallan juma'a. Muna tare ko?
Na'am, na'am Shehu.
Muna tare?
Eh, muna tare Shehu.
Na'am. To akwai jawabi kuma na wanda suka ce ruksa ne, wato akwai sauƙi, an sauke wa mutane juma'a. Bari za mu karanta abin da suka yi hujja da shi. Amma man istadalla bihi man rakhasa fi salatil juma'a, wanda suka kawo suka ce akwai sauƙi a sauke sallan juma'a dan ayi sallan idi, idza waqa idi fi yawmil juma'a, idan idi ya faɗo a ranar juma'a, wa kullu muwajjah, kowanne yana da hujjarsa. Za mu karanto hujjojin nasu, su wanda suka ce ba za a yi sallan juma'a ba saboda sallan idi. Na farko, hadisin Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhuma, annahu sa'ala Zaid ibn Arqam. Muawiya ibn Abi Sufyan ya tambayi Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu ajma'in, dukan Allah ya yarda da su.
Amin.
Kala ya ce, a shahidta ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idaini ijtama'a fi yawmin? Shin ka halarta tare da manzon Allah idi biyu suka taru a rana ɗaya? Kala na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Kala fa kaifa sana'a, to ya yayi? Kala sallal ida thumma rakhasa fil jum'ati, yayi sallan idi sai ya kawo sauƙi a sallan juma'a. Fa kala, sai ya ce, man sha'a an yusalli falyusalli, wanda ya ga dama yayi sallan juma'a, wanda ya ga dama. To mu mun ga dama, in Allah ya kai mu je muka yi sallan idi, za mu yi sallan juma'a, kamar yadda manzo Allah ya ce wanda ya ga dama. To wannan shine hadisi na farko. Ana tare da ni ko?
Bismillah, eh Shehu, masha Allah, muna tare da kai.
Na'am.
Muna tare da kai Shehu.
Na'am. Hadisi na biyu, an Abi Hurairata an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala qad ijtama'a, manzo Allah ya ce qad ijtama'a fi yawmikum hadha idani, wannan rana taku idi biyu ta haɗu, faman sha ajza'ahu min al-jum'a, wanda ya ga dama wannan sallan idin da muka yi ta wadatar da shi sallan juma'a. Wa inna mujammi'una, amma mu za mu yi sallan idi, in ji manzon Allah. To da haka mu ma za mu yi sallan idi. Tunda manzon Allah ya ce mu dai za mu yi, to muna tare da manzon Allah. Kaga wanda bai yi baya tare da manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Kilal hadisai ne, dukkanin wayannan hadisai guda biyu suna nan a cikin littafin Sunan Abi Dawud, a babin da yake cewa iza wafaqa yawmul jum'ati yawmu idin, babin da yake magana idan ranar juma'a ta dace da ranar idi. Hadisi na gaba, hadisi na Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ma kala ya ce ijtama idani ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, idi biyu ya sadu ya haɗu a zamanin manzon Allah. Fa salla bin nasi, sai manzon Allah ya salla da mutane. Thumma qala man sha an yati al-juma'a falyatiha, wanda ya ga dama ya zo sallan juma'a to ya zo, wa man sha an yatakhallafa falyatakhallaf, wanda ya ga dama ba sai ya zo ba to ba sai ya zo din ba. Wannan kuma a Sunan Ibn Majah ne. To mu mun ga dama, annabi ya ce idan mun ga dama mu zo, don mu ga dama kada mu zo. To mu mun ga dama za mu zo mu yi sallan juma'a, muna tare da masu ra'ayin ranar idi a yi sallan juma'a. A hadisi na gaba, khabar Uthman ibn Affan, labari ne sayyidina Uthman dan Affan, annahu khataba fi salatul idi, yayi huduba a sallan idi, fa qala ya ce innahu qad ijtama'a lakum fi yawmikum hadha idani, wato idi a wannan rana taku idi biyu ya haɗu muku. Faman ahabba min ahli al-aliya, wanda ya so daga cikin mutanen kauye masu nisa, an yantazira juma'a, in ya so ya jira juma'a, falyantaziraha, ya jira. Wa man ahabba an yarja, wanda yake so ya koma, falyarja, faqad azintu lahu, ya koma, na yi masa izini, in ji sayyidina Usman radiyallahu anhu. Wa huwa fi Muwatta, wannan labarin sayyidina Usman ya zo a Muwatta ne Imam Malik da kuma wajen al-Imam al-Baihaqi wa ghairihi ma da waɗansu su. Hadisi na gaba shine na Ata, wanda ya ce ba za a yi sallan azhar ba ma balle juma'a. Yace khabaru Ata ibn Rabah rahimahullah, ya ce salla bina Ibn Zubair, ya ce Abdullahi ibn Zubair ya yi sallah da mu ranar fi yawmi idin, ranar idi, fi yawmi juma'atin, kuma ran juma'a, awwalin nahari, da safe farkon rana. Thumma ruhna ila juma'a, sai muka tafi juma'a, falam yakhruj ilaina, bai fito ba, fa sallaina, sai muka yi sallah wahdana, mu kadan mu. Wa kana Ibn Abbas bi Taif, Ibn Abbas yana Taif.
Falamma qadima zakarna dalika lahu, da ya dawo sai muka gaya masa ga yadda Abdullahi ibn Zubair yayi. Fa qala asaba sunna, wannan yayi daidai da sunna. Wannan magana ko wannan hadisi yana nan Sunan Abi Dawuda wan Nasa'i da kuma waɗansu littattafan ba su kaɗai ba. To wannan su ne hadisai guda biyar wanda suke cewa ba za a yi sallan Juma'a ba ranar Idi suke hujja da shi. To za mu tattauna a kansu, za mu yi maganganu a kan hadisan. Na farko, hadhihi nususul marfu'a, wa'innan nassosi na hadisai da aka ɗaga su ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wal mawqufatu ala ashabihi, da kuma hadisai wanda suke mawqufai ne akan sahabban manzo Allah suka faɗa radiyallahu anhu, kullaha mukhtalafun fi sihhatiha, duka waɗannan an samu saɓani wajen ingancin su wa'innan hadisai duka, wa qabuliha, da kuma karɓan hadisan, baina ahlil ilmi, a wajen malaman ilimi, ma annan Nawawi, tare da cewa Imam Nawawi rahimahullahu hassanaha, Imam Nawawi ya ce wayannan hadisai suna da kyau, amma har malaman zamani, har irin su Albani wanda almajiransu ne suke cewa wai ba za a yi sallan idin ba, shi din ma ya ce a wannan hadisi akwai rauni a cikinsa. Qala al-Hafiz Ibn Abdul Barr, al-Hafiz Ibn Abdul Barr ya ce akan wayannan hadisai, laysa minha hadithun illa wa fihi mat'anun, ba wani hadisi a cikin wayannan hadisai guda biyar face akwai wanda ake sukansa a cikin mazajen hadisi. Li ahli ilmi bi hadisi, ga malaman hadisi wanda suka san hadisi suna sukan hadisin. Wa qala Ibn Hazm, Ibn Hazm yana cewa wa idza ijtama idun fi yawmi juma'a, idan idi ya yi da ranar Juma'a, salla lil idi thumma lil juma'a wala budda. Ibn Hazm yake faɗa, shugaban zahiriya kenan, yana cewa idan idi ya yi da ranar Juma'a, za a yi sallan idi sannan a yi sallan Juma'a, babu makawa. Wala yasihu athrun bi khilafi zalika, ya ce ba wani hadisi da ya inganta da sabanin a yi sallan idi tare da sallan Juma'a. Wa bayanu ma qila fil athar, fil ahadith wal athar, wannan bayani za mu tattauna wannan hadisai. Hadisi na farko wanda yake cewa na Muawiya, hadisin Muawiya ibn Abi Sufyan, wanda ya tambaya akan sallar idi. Wannan hadisin an raunana shi ta fiska guda biyu, yana da rauni ta fiska guda biyu. Ta farko, ta ɓangaren Iyasu ibn Abi Ramla. Iyasu ibn Abi Ramla ɗin nan yana da rauni. To jahalau Ibn Madini, Ibn Madini ya ce wannan mutum jahili ne, wa Ibn Hajarin wa Ibn Qattan, hafizai guda uku duk sun raunana wato Iyas wanda ya rawaito hadisin, ko kuma wanda yake cikin wanda suka rawaito hadisin. Na biyu, qala Ibn al-Munzir anhu, Ibn al-Munzir ya ce matrukun, wannan hadisin sai dai ya rawaito, barin hadisin yake ba a karɓa ba. Yawwa. Sannan a fiska ta biyu, wannan fiska ta farko kenan, fiska ta biyu kuma ta ɓangaren Isra'il ibn Yunus, akwai wanda ake kiransa Isra'il dan Yusuf dan Yunus, wa qad da'afa Ibn Hazm, shi ma Ibn Hazm ya ce wannan Isra'il din mai rauni ne. To kaga wannan hadisi na farko an raunana shi ta fiska guda biyu daga cikin mazajen hadisin guda biyu. Ba ma hadisi Abu Huraira, amma hadisi na biyu na Abu Huraira, fa huwa da'ifun min thalathati jihatin, shi ma mai rauni ne ta fuska guda uku. Na farko, min jihati Zayadul Bakkai, ta wajen Zayadul Bakkai, wa huwa da'ifun, shi wannan Zayadul Bakkai na yana cikin mazajen wannan hadisi kuma yana da rauni. Da afahu ya Ibn Ma'in, ya Ibn Ma'in ya raunana shi, wa ghayruhu, da ma waninsa, shi ma ya raunana shi. Wa min jihati Baqiyya ibn Walid, sannan ta fiska ta biyu ta wajen Baqiyya dan Walid, wa huwa ma'rufun, wannan an san shi bi annahu yurwa an du'afa, yana rawaitowa daga wajen masu rauni, wa yudallisu, kuma yana yin tadlis. Shi tadlisi a cikin ilimin hadisi ya kasu kashi kashi, shi na kiransa gishu, ka ɓoye munin abu ka bayyana kyansa, wannan babu kyau. Wannan malaman hadisi sun hana shi, wato babi ne mai zaman kansa, akwai nau'o'insa na tadlisi. Daga cikin nau'o'insa akwai da ake ce masa tadlisul isqati, shine wanda misali mutum ya rawaito hadisi a wajen mutum uku, to na tsakiyan yana da rauni, to ya san idan ya kawo na tsakiyan ba za a karɓi hadisin ba, to sai ya yadda na tsakiyan, sai ya hada da mai hada mutum biyun kawai, ya yadda wannan. To wannan gishi ne a cikin ilimi, malamai ba su son sa. To wannan Baqiyatul Ibn al-Walid ɗin nan yana yawan gishu a cikin ilimin hadisi. Kama kala Ibn al-Jawzi, Ibn al-Jawzi ya faɗi wannan zance. Wa aktharu ahli ilmi, yawancin malamai ilimi, yudha'ifuna, suna raunana shi. Qala Ibn Abdul Barr, Ibn Abdul Barr yana cewa laysa bi shay'in fi shu'batin, Wannan shi a cikin jama'an malamai ba komai ba ne, ba a damu da shi ba. Walahu manakirun, yana da wato hadisai wanda suke munkirai da yawa, hadisi munkar wanda ba a karɓa. Wa huwa da'ifun, wannan mutum yana da rauni, laysa mimman yuhtajju bihi, ba a yin hujja da shi. Wannan fiska ta biyu kenan. Fiska ta uku, annal haditha, shi wannan hadisi kana yurwa mursalan, an rawaito shi ne mursali. A ilimin a matsalar hadisi an ce haza hadisun mursalin, to an yadda sahabi, tabi'i ne kawai ya haɗa hadisin da manzon Allah, kuma tabi'i dai mun san bai ga annabi ba. Da haka wannan hadisi mursali ne, mai rauni ne. An Abi Salihin wa Baqiyya rafa'ahu, wato an karɓo hadisin daga Abi Salihin, Baqiya kuma ya daga hadisin. Wa qad ta'ajjaba al-Imam Ahmad, Imam Ahmad yayi mamaki rahimahullahu, Allah ya ji kansa, min Baqiya, shi wannan mutum Imam Ahmad yayi mamakin sa, ya ce wa kaifa rafa'ahu, ta ya zai daga wannan hadisin tare da shi ba sahabi ba ne? To wannan hadisi na biyu kenan. Hadisi na gaba shine hadisin Abdullahi bin Umar, fa huwa kadhalika da'ifun min jihataini, shi ma an raunana shi ta fuska guda biyu. Min jihati Mundal ibn Ali, ta fiskan Mundal dan Ali, wa huwa ma'rufun bid da'fi, shi wannan an san shi da raunana hadisi. Wa min jihati Jabbar ibn al-Mughlis, da kuma ta fiskan Jabbar dan Mughlis, qala anhu Ibn Ma'in, Ibn Ma'in ya ce shi Jabbar nan wa huwa kadhabun, shi makaryaci ne. Wa qala Ibn Numayr, Ibn Numayr ya ce yuda lahu al-hadith wa yuhaddithu bihi, ana gaya masa hadisin ƙarya ma ya ba da labari da shi. To wannan hadisi na gaba kenan, shi ma ya samu rauni ta fuska guda biyu. Wa amma khabaru Ata an Ibn Zubair, amma labarin Ata daga Abdullahi dan Zubair radiyallahu anhu, da Allah tabbata gare su, faqad qala fi hafiz al-mashriq wal maghrib. Shi hafiz, in ce hafiz wani matsayi ne a cikin ilimin hadisi wanda malamai sun sani. Wato hafizin duk duniya, al-mashriq shine gabashin duniya, wal maghrib da yammacin ta. To wannan hafizin duk duniya shine Ibn Abdul Barri rahimahullah, ya ce hada hadithun muttarib, wannan hadisin muttaribi ne. In an ce hadisin muttarib, shi ma yana cikin nau'o'in hadisai wayanda suke wato masu rauni. Wa bayyana wajhul ittirabi, kuma ya bayyana fiskokin da hadisan suka samu rauni. Kitabut Tamhidi, Kitabut Tamhidi sunan littafin.
Na'am.
Da faɗi wannan hadisai, wannan abin nan ɗin ba bayanin da yi. Duk wanda yake so ƙarin bayani to zai koma wajen littafi, wani littafi na Ibn Abdul Barri da ake kiransa At-Tamhid. To fa hal yumkin, tambaya nan, shin zai yiwu an nughayyira hukm al-wujub as-sarih, mu canza abin da ya wajaba a fili, fi qaulihi ta'ala, a faɗin Allah madaukakin sarki, idza nudiya lis-salati, idan aka kira juma'a ranar juma'a, fas'au ila zikrillah, ku tafi zuwa ga zikirin Allah. Bi misli hadhihi al-ahadith, da irin waɗannan hadisai za mu iya, zai yiwu mu canza wajibi wanda ya wajaba, hukuncinsa ya wajaba a Qur'ani a fili, bi misli hadhihi al-ahadith, da irin waɗannan hadisai, war riwayat, wanda kowanne a ciki akwai abin magana a cikinsa, wa wajhu da'afin, kuma akwai fi annahu la yumkinu. Kaga wannan ba zai yi ba. A taƙaice amsan wannan jawabi dai ba zai yi ba. Ita juma'a ta zo ne da sarihi, wato hukuncinta, wajabcinta ya zo da aya sarihi a cikin Alkur'ani. Ta ya za a ce sunna ya kau da farilla? Ai ba zai yi ba. Kuma wa'innan riwayat ma hadisan dukkan su akwai rauni a cikin su, ba wani wanda ya inganta. Kama annahu la yumkinu an nukhassisa, kamar da ba zai yi mu keɓance, au nuqayyid, ko mu iyakance hukmul ayatul wadiha, hukuncin aya wanda take a fili, as-sabita, wacce ta tabbata, bi misli hadhihi ahadith, da irin waɗannan hadisai ad-da'ifa, masu rauni. Walau qulna hadhihi ahadithun mukhtalaf fi sihhatiha, ko da ko mun ce wayannan hadisai an samu saɓani a cikin ingancin su, malamai ba su yarda da ingancin wayannan hadisai ba. To ba abin da ya rage mana yanzu, falam yabqa min al-ahadith wal akhbar illa khabar Uthman. Hadisin da ba mu filla filla da shi ba shine labarin na Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Shi ma wa sayati tawjihan fil faqra taliya, shi ma za mu yi bayanin sa a paragraph mai zuwa. Muka ce, malai ya ce, law sallamna lil murakhisina, da mun yadda ga wanda suka ce an kawo sauƙi Bi sihhatil hadisi, wajen ingancin hadisi, wal athari sabiqa, da waɗannan hadisai da suka gabata. Fa min al mumkin, zai iya yiwa aljam'u bainaha wa baina ayati wujubil juma'a. Shin za su iya haɗuwa da ayan da ta wajabta juma'a da kuma sunnar ta sunnanta idi? Wa zalika kama yali. To wannan shine yake zuwa. Fa hadisu tarkhisin nabi sallallahu alaihi wasallama, hadisan da ya zo da cewa manzo Allah ya rangwanta, alladhi jaa fi hadisi Muawiya wa hadisi Abi Huraira wa Abdullah Ibn Umar, wanda ya zo hadisin Muawiya ibn Abi Sufyan da hadisin Abu Huraira, Abdurrahman ibn Sakhr kenan, da kuma hadisin Abdullah Ibn Umar. Fal muradu biha ar-rukhsa li ahli al-aliya, abin da yake nufi da shi shine sauƙi wa mutanen ƙauye da suke nesa, wal qura al-ba'ida, da ƙauyawa da suka zo daga nesa Madina, za su yi sallan idi, su yi sallan juma'a. Alladhina yashuqqu alaihim al-amrani, wanda al'amarin nan guda biyu, su yi sallah zai yi musu wahala. Al-mukusu wal intizar, su zauna da su jira sallan juma'a zai musu wahala, ko kuma wal audatu thumma ruju, ko kuma su koma, to kowanne ya da wahala. Bayan an idi a jira, a zauna a jira, kaga wannan wahala ne, saboda sallan idi ana shi tun ƙarfe 8 ko 9, to kaga ka jira har zuwa azhar, za ka yi wajen awa 5 ana zaune ko fiye da haka. Nan kace 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, wajen kusan awa 6 kana jira, kaga wannan wahala ne. Wal audatu thumma ruju, ko kuma a'a, su koma su je gida su yi hidiman sake dawowa, to kaga wannan ma duk wahala ne. Za ka kawo sauƙi saboda kada su wahala. Magana ta biyu, fal mukusu fil Madina intizar lil juma'a, zama a Madina a saurari juma'a, mimman yalzimu mudayaqatihim, wanda ya zama dole za su kuntata, wa tadyiqi alaihim, kuma ya zama an kuntata musu, wa habsihim, kuma an killace su, kama annahu yalzimu tarkuhum lil udhiya wa dhabiha, ya zama dole su bari lahiya kenan da yankawa akan lokaci, saboda kafin su yi juma'a su koma gida rana ta faɗi, kuma idan rana ta faɗi ba a yin yanka na lahiya, ko yankan ko wanda ba na lahiya ma ba a yi, balle na lahiya. Sannan wa ruju ila ahlihim, komawa zuwa ga iyalansu, wa qurahum, da ƙauyukansu, wa zabi udhiyatihim, da yanka layyansu, thumma al-audatu wa ruju, sannan komawa da dawowa, min qurahum al-ba'ida, daga ƙauyukansu masu nisa. Wa hadha la raiba annahu shaqqun alaihim, wannan babu ko shakka babu yana da wahala a wajen su, abu ne mai wahala. Kuma malaman usul fiqi suna cewa al-mashaqqatu tajlibu at-taysir, shi wahala to ana jawo masa sauƙi, saboda shi wannan addini babu wahala a cikinsa. Allah yana cewa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, cikin wannan addini ba sa muku abu mai wahala ba. Sannan annal ladina rukhisa lahum annabi sallallahu alaihi wasallam, annal ladina rakhasa lahum annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wanda manzo Allah ya kawo musu rangwame, laysa alaihim jum'at aslan, dama wayannan mutane babu juma'a kansu kwata kwata dama. Saboda ya zo a wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa aljum'atu wajibatun illa ala imra'atin aw sabiyyin aw maridin aw abdin aw musafirin. Wannan hadisi rawahu Tabarani fil Mu'jam al-Kabir. Manzo Allah ya ce juma'a wajiba ce sai dai akan mace, juma'a ba wajibi ne akan ta ba. Aw sabiyin, ko yaro ƙarami, juma'a ba wajibi ne akan sa ba. Aw maridin, ko mara lafiya, juma'a ba wajibi ne akan sa ba. Musafirin, ko matafiyi, juma'a ba wajiba ce a kansa ba. To kaga wannan wanda suka zo daga nesa, daga ƙauyuka, dama ai sallan juma'a ba a kansu take ba, dama matafiyi babu sallah a kansa. Qala Tahawi rahimahullah ya ce fi kitabi Mushkil al-Athar, yana da littafi ya kiransa Mushkil al-Athar, yana cewa ahlul awali allazina laysu, ba gari suke ba, min al-ansari, daga cikin garuruwa, lahum at-takhalluf anil jum'ati, za su iya barin sallar juma'a. Wa man kana lahu takhalluf anil jama'ati, wanda aka bashi dama ya bar sallar juma'o'i, kana lahu takhalluf anil jama'ati, to zai iya barin sallar jama'a ma siwaha, wacce ba ita ba, fi salawatil ayadi, a sallolin idoji, wa mimma siwaha, da wacce ba ita ba. Fa alama Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da su bima fi hazaini hadithaini, da abin da ke cikin wayannan hadisai guda biyu, annahum laysa an yaqimu bi makanihim, ba za su zauna a wajen su ba, alladhi hadaru su salatul idi, wanda suka zo shi dan su yi sallan idi, hatta yadkhula alaihim waqtul juma'a, har sai lokacin juma'a ya shiga, wa hum bihim Wa hum bihi, su ɗin suna wannan wuri. Wa ja'ala lahum an yaqimu bi ikhtiyaran, ya ce su zauna a wannan wuri inda suka yi sallan idi su jira juma'a, amma zaɓi ya ba su idan sun ga dama, hatta ya sallo fi juma'a, har sai sun yi sallan juma'a, hatta yusallu fi juma'a aw yansarifu anhu, ko kuma su tafi daga barinsa, ila amakinihim, zuwa wurarensu, wa yatrukuna al-iqamata lil juma'a, su bar tsayuwa ko su bar zama don su yi sallan juma'a. Wa kama qala al-Hafiz Ibn Abdul Barr rahimahullah, kamar yadda Hafiz Ibn Abdul Barr yake cewa, wa ahsanu ma yuta'awwalu fi dalika, fiyayyen tafsirin da ake wannan shine annal izna rukhisa bihi, wato wannan izinin da aka samu na saukin nan, man lam tajibul juma'a alaihi, wato ga wanda juma'an dama bai wajaba ka tafi kenan, mimma shahida zalikal ida, wanda ya halarci wannan idi, wallahu alam, Allah shi ya barwa kansa ne. Wa iza tamalta hadhihi al-athar, idan muka daura waɗannan hadisai na malamai, hadhihi al-athar min at-ta'wili, wato wannan fasara da muka musu ma zakarna, abin da muka ambata nan, to lam yajiz li muslimin, bai inganta wa musulmi an ya zaba ila suquti fardul juma'a, ya tafi zuwa ga barin farillan juma'a, amman wajabat alayhi, akan wanda ya wajaba kansa ba.
Na'am.
La anna Allah azza wa jal, saboda Allah madaukakin sarki ya kulu, yana cewa, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay. Ya ku wanda kuka yi imani, idan aka kira sallan juma'a to ku tafi sallah ranar juma'a, ku tafi zuwa sallan juma'a, ku bar saye da sayarwa.
Na'am.
ولم يخص الله ورسوله صلى الله عليه وسلم يوم عيد من غيره. Allah madaukakin sarki da manzansa ba su keɓance wata rana wanda ba na idi ba, min wajihin tajibu hujjatuhu, ta fuskan da ya zama wajibi a ɗauki wannan hujja. Fa kai man da bai ila suqutul juma'a, to ina ga wanda ya tafi cewa za a bar juma'a saboda wato za a bar juma'a kuma za a bar azhar. Da man zaba ila suqutul juma'a wa dhuhr al-mujtami alaihima, wanda aka yi ijma'i akan su fil kitabi was sunna wal ijma'. Alqur'ani ya tabbatar da wajibcin juma'a kamar yadda ya tabbatar da wajibcin sallar azhar.
Na'am.
Sunnan manzo Allah ya tabbatar da wajibcin juma'a kamar yadda ya tabbatar da, wato sunnan manzo Allah ya tabbatar da wajibcin juma'a kamar yadda ya tabbatar da wajibcin azhar, kamar kuma yadda ijma'in malamai suka tabbatar da wajibcin juma'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bi hadithin laysa minha, da wasu hadisai wanda a cikin su wato laysa minha hadisun illa wa fi mat'an li ahli al-ilmi bil hadisi. A cikin wannan hadisai da muka kawo guda biyar ɗin nan ko shida, ga wanda suke hujja da cewa wannan sallan idi idan aka yi shi bayan sallan juma'a, to dukkanin hadisan malamai sun soki hadisin, malaman hadisin sun ce hadisin bai inganta ba. To sayyidina Umaru, Sayyidina Usman radiyallahu anhu, faqad fassara al-khalifa khalifatu rashid الثالث عثمان بن عفان رضي الله عنه مراد النبي. سيدنا عثمان ya fassara mana manufan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan barin, wato akan sauƙi da aka kawo na rashin sallan idi ga ƙauyawa, wanda dama matafiya ne, shi ko matafiyi dama babu sallan juma'a a kansa. Cewa man sha an yusalli fa yusalli, wanda yake so ya sallah ya yi sallah. To muraduhu sallallahu alaihi wasallama, manufansa sallallahu alaihi wasallama shine wato kaman sha ajza'u min al-juma'a, wanda ya so sallan idin nan ya wadatar da shi sallan juma'a, amma idan ba dan gari ba dan kauye ne ya shigo. Wa qawlu man sha an yati al-juma'a, da faɗin sa ko wanda ya ga dama in zai zo juma'a falyatiha, wanda ya ga dama ya zo juma'a ya zo. To mu mun ga dama muna tare da manzon Allah ya zo juma'a kuma za mu zo din.
Insha Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Wa man sha ya takhallafa falyatakhallaf, wanda ya ga dama kar ya zo to ba sai ya zo ba.
Allah kiyaye.
Da annal murad bit tarkhis, abin da ake nufi da saukin fi kulli hadhihi riwayati, a cikin dukkanin waɗannan riwayoyi, hum alul aliyati al ba'iduna min al baladi, su ne mutanen ƙauye wanda suke nesa da gari. Allazina yashqu alaihim al intizar fi waqtin, wanda wato su saurara sai su jira juma'a zai musu wahala, aw al auda ila qurahum thumma ruju, ko kuma su koma garu. Walidhalika alana rukhsa, saboda haka ne aka faɗi saukin, aka bayyana saukin.
Sauƙin da aka bayyana shine wa aziya li ahli al-aliya bil insiraf, aka yi ma mutane waɗanda suke ƙauyawa, aka ba su dama su tafi. Su ne aka ba su dama su koma garuruwansu. Wa aziya li ahli al-aliya bil insirafi, aka ba mutanen ƙauye wanda suke nesa su tafi su koma gida. Faqala man ahabba an yantazira, wanda yake so ya saurara ya jira aljuma'a, ya jira juma'a. Wa min ahli al-awali, mutanen ƙauyawa da suke da nisa, falyantazir, in mutum yana so ya jira ya jira. Wa man ahabba an yarja, wanda yake so ya koma, falyarja, faqad azintu lahu, na masa izini, in ji Sayyidina Usman. To kaga wannan wanda yake so ne. Wa huwa alladhi fassara bihi al-Imam Shafi'i, wannan shine Imam Shafi'i ya fassara shi rahimahullahu, Allah ya ji kansa. Annal maqsuda, abinda ake nufi, kuma ahlul aliya sune mutanen ƙauye, min ghairi ahli balad wal Misr, ba mutanen gari wanda suke cikin gari ba, ai al-Madina, wanda suke cikin Madina kam ba sauke musu juma'a ba. Faqala wala yajuzu hada, ai hakan ba zai yi ba, ai suqutul juma'a, a bar juma'a ba zai yi ba, li ahadin min ahli al-amsar al-masri, ga wanda yake cikin gari, sai dai matafiyi wanda dama ko ba ranar idi ba, shi wannan an ɗauke masa juma'a saboda tafiya. Qala al-Bayhaqi, Imam al-Bayhaqi ce wa amal al-hadith ala man hadarahu min ghairi ahli Masr. Wannan hadisi an ɗora shi ne akan wanda ya halarce shi ba ɗan gari ba, ɗan ƙauye. Ala man hadarahu min ahli Masr falyansarifu, fayansarifuna ila in sha'u, fayansarifuna in sha'u, su tafi idan sun ga dama, ila ahalihim, zuwa mutanen garinsu. Wala yaudu lil juma'a, ko ba za su dawo su yi sallan juma'a ba. Wal ikhtiyaru lahum, an ba su zaɓi, an yaqimu hatta yujammi'u, su tsaya har su yi juma'a, aw yaudu ba da insirafihim in qadiru, ko kuma su dawo su yi sallan juma'a idan suka samu dama, idan suna da iko. Kaga wannan kenan. Idan alghalibu annahum la yaqdiruna, amma da yawanci ba wanda zai tafiya kawai ya sake dawowa don sallan juma'a. Wa man la yaqdiru la yajibu alayhi al-ma'mur, wanda ba zai iya ba to ai umarni bai zama dole a kansa ba. Wa illa kana taklifan bima la yutaqu, in ba haka ba ko ya zama an kallafa masa da abin da ba zai iya ba. Allah kuma wa taklif bima la yutaqu muhalun, a kallafa mutum abin da ba zai iya ba, wannan ba zai yi ba, saboda Allah maɗaukaki sarki yana cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya kallafa wa rai sai abin da za ta iya. Wa hada kulluhu, wannan dukkaninsa, fi halatin, a wata hali, wato hali ne fa, an nusallima bi sihhatil ahadith wal athari, cewa mun yadda kenan da wancan ingancin waɗancan hadisai da muka faɗa. Walakin kama ra'aita, amma kamar yadda ka gani, fal ahadithu kullaha laysa minha hadithun illa wa fi mat'anun li ahli ilmi bil hadisi. Duk waɗannan hadisai wanda suka ce ba za a yi sallan juma'a ba suke hujja da shi, babu wani hadisi a cikin wanda malaman ilimin hadisi ba su soki hadisin ba, sun ce hadisin mai rauni ne. Kama asbatnahu, kamar yadda muka tabbatar, wa kama qararahu al-Hafiz Ibn Abdul Barr, kamar yadda Hafiz Ibn Abdul Barr ya tabbatar, wa Ibn Hazm, da kuma Imam Ibn Hazm rahimahumullahu ta'ala, Allah ya ci su.
Amin.
Baqiya masa bil Hanabila, abinda wanda wato Hanbaliya, min anna waqtahuma wahid, cewa lokacin su ɗaya ne. Usma, wato lokacin idi da lokacin juma'a wai ai ɗaya ne. Fasaqatat idahuma bil ukhra, sai ɗaya ya faɗi saboda ɗaya. Wa hadha al istidlal la lahu bihi, wannan hujja da suka yi ba mu yarda da shi ba, bil ma'ana allazi yasqutu al juma'a bil eid, cewa juma'a ta faɗi saboda idi, wannan bai yi ba. Ya annahuma, saboda su inna wa in ittafaqa fi yawmin wahid, ko da sun dace a rana ɗaya ne, to lam yattafiqa fi waqtin wahidin, ba su haɗu a lokaci guda ba. Bal waqtu salatul idi awwal an-nahar, sallan idi farkon rana ne. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kana yusalli al-adha, yana sallan idin lahiya, zartafat shamsu qaid rumhin, idan rana ta fito gurgudan tsawon mashi ɗaya yake sallan idi na babban sallah. Ma'ana kaga idin babban sallah an fi yin sa da wuri akan idin karaman sallah, saboda wal fitru idza tafat qaid rumhaini, amma sallan karaman sallah sai fito hudo rana ta fito ta kai tsawon wato mashi guda biyu. Wa amma waqtul juma'a fa ba'da zawali, amma lokacin juma'a ba sai inda zawali ba, ba'da zawali, sai rana ta gushe a tsakiyar sama. Wannan an ce rana ta hudo Bata ma yi zafi ba. Wannan kuwa ce ranar sai ta yi zafi har ta kai tsakiyar sama, ta wuce saman ma. Fa sabata, to da aka yi tabbata, li kullum minhuma waqtan ghayra waqtil akhar. Kowanne daga cikin su, da sallan idi da sallan juma'a, yana da lokacinsa, ba kuma bai yi kama da lokacin ɗayan ba. Don haka fala yamtani tafriqa wal istiqlal, ba zai hana a bambanta sallan idi da sallan juma'a ba. Bal an yi sallar ida thumma yusalli juma'a, mutum zai yi sallan idi sannan ya dawo sallan juma'a. Wa alaihi, saboda haka a ƙarshe muke cewa la yajuzu isqati farju juma'a bi salatil idi, bai inganta a bar farillan juma'a ba da sunnan idi. Sunna ba ta kau da farilla. Idza ijtama idi wal juma'a, idan idi suka da juma'a, fi yawmin wahidin, a rana guda ɗaya. Wallahu ta'ala alam, Allah shi ya bar ma kansa sani. Wannan a gurguje a taƙaice shine maganan da muka yi akan sallar idi. To kafin mu amsa tambayoyi, akwai wani bayani da za mu shigar. Wannan mun zo ƙarshen maganan haɗa sallan juma'a da sallan idi kenan.
Na'am.
To amma kafin mu rufe, na'am.
Bismillah, bismillah shehu.
Yawa, kafin mu rufe, akwai wani abin da ke faruwa wanda shi ma ya tabbata a hadisi, amma waɗansu malaman suna faɗan ra'ayi guda ɗaya, ba su faɗan ra'ayoyin sauran malamai. Wannan hadisai su ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake nufin zai yi lahiya, to daga watan Zulhijja ya kama, ba zai aske gashi ba, ba zai yanke farce ba.
Na'am.
To wannan ma akwai maganganun malamai guda uku a kansa.
To.
Magana ta farko, kamar yadda Imam al-Mawardi ya faɗa a cikin littafinsa Al-Hawi, ya ce ikhtalafa al-fuqaha fi al-amal bi hadha al-hadith ala thalathati madahib.
Na'am.
Malaman fiqh sun yi saɓani a tafarki uku wajen amfani da wannan hadisi. Ko mu sani malaman nan fa za ka yi cewa wannan ai hadisi ne, ai malaman nan sun fi ka sanin hadisin, kuma kowa ya kawo fahimtarsa a ciki. Na farko, mazhabin Shafi'i, mazhabin Shafi'iyya, annahu ma'mulun ala istihbabi, cewa wannan hadisi cewa mutum ba zai yanke farce ba, ba zai yanke gashi ba, zai aske gashi ba, ko a jikinsa ko a kansa, wannan ana so ne, ba wajibi ba ne. Dunal ijabi, ba wajibi ba ne.
Na'am.
Ana so haka ne. Wa anna min sunna, daga cikin sunna, liman arada an yudhiya an yamtani'a fi ajri zilhijja min akhdhi sha'ri wa bishrihi, fa ina kaza kuriha lahu. Ana so idan watan Zulhijja ya fara, ga wanda yake so layya, kada ya aski, kada ya yanke farce. Idan ko ya aski ko yanke farce, to an ki masa, ba so ba. Walam yuram alayhi, amma ba haramun ba ne. Wannan Sa'id ibn Musayyib ya faɗa. Idan mutum ya aikata haka, ba za a ce bai layyansa ba ta yi ba, amma dai bai dace da sunna ba. Wannan magana ta farko kenan. Magana ta biyu shine maganan Hanabila, Ahmad ibn Hanbal da Ishaq ibn Rahuya, malamin su Bukhari. Yace annahu ma'mulun alal wajibi, shi wajen Ahmad ibn Hanbal wajibi, da wajen Ishaq ibn Rahuya wajibi ne mutum kada ya aski, kada ya yanke farce. Idan mutum ya aikata haka, to ya aikata haramun, da zahirin hadisi, saboda zahirin hadisin da ya zo a haka. Magana ta uku, tafarki na uku, huwa qaulul hanafiyatu wal malikiyatu, shine abin da Hanafiya suka faɗa da Malikiya, laysa bi sunna, wannan abu ba sunna ba ne, wala yukrahu, ba a ki ba, akzi sharihi, mutum ya cire gashinsa, wa bishiri, ko farcensa, ihtijawan annahu muhallin, cewa halal ne mutum zai iya aski ko da wata ya kama, mutum zai iya aske gashinsa kuma zai iya yanke farcensa. Falam yukrahu, ba a ce makruhi ba ne, ba hana mishi ba. Ghairul mudahi, yana kamar wanda ba zai layya ba, shi ma zai iya yi, zai aske gashinsa, zai yanke farcensa. Wali anna man lam yahrum alayhi at-tibu wal libasu, lima yahrumu alayhi halqi shari kal mahall? Shin wanda ba hana masa sa turare ba, ba hana masa tufafi ba, ta ya zai hana masa aske gashi ko farce? Ai wanda yake sake da mayafi na ɗaurawa da na yafawa, wato wanda yake da harami kenan, kamar alhaji ko wanda yake umara, shine aka hana masa yanke farce da ya aske gashinsa lokacin da yake wannan hali.
Na'am.
Wa alal qawli bi karaha, wato wanda suka ce makruhi ne.
To, network wurin shehu yana da problem. Jama'a, bismillah.
An ya iya Aske
Na'am.
Yau usuliyina, saboda abin da malaman usul suke cewa alkarahatu tuzilu lil haja, wato idan abu makruhi ne ba haramun ba ne, to idan buƙata ya taso za a iya kau da shi. Wallahu ta'ala alam. Wannan shine ƙarshen karatunmu a yau. In Allah da Allah fahimtar da mu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To jama'a, assalamu Eh, jama'a, mun buɗe layi, wanda ke so kira ya yi tambaya, layi na buɗe.
Akwai tambaya ne?
To amma Shehu
Amma murya ba a ji sosai.
A ana okay, kai baka, Shehu, baka jin muryar mu ko?
Wallahi ba na jin muryar sosai.
To gashi mu muna jin ka, ko dai mu Eh, maybe ka sa, maybe ko ka sa earpiece, Shehu.
Ko sa wannan ne. Ta.
Eh. To jama'a,
Ba na jin muryar sosai, bari in saka Bari in saka ko Earpiece.
earpiece. Okay. Okay. To jama'a, wanda zai kira yake da tambaya zai iya tambaya, zai kira ya tambaye Shehu, ko kuma wanda ke da kira ya gode wa Shehu zai iya kira.
Cikin ledan can.
Lokaci ya kai, mun buɗe hanya a yi kira. To akan wannan tattaunawa da muka tattauna da Shehu akan sallah a ranar Juma'a, Idi a ranar Juma'a.
In kin ga farin zare shi ne sauri. Kai tun can ƙasa yana can.
Shi sa hanya na buɗe kenan.
Warware. Na'am.
Eh, to. Eh, har yanzu dai mun buɗe hanya, kana gani mutane an gamsu kamar A yanzu har yanzu ba mu samu tambaya ba a cikin wannan dai karatu da kai, domin yau karatu kai mana, ka gwada mana komai kan da ya cancanci a yi.
Akwai tambaya ne?
To amma Shehu, mutum ne yake son ya yi layya. To layyan da yake son ya yi, amma shi baya da mata, amma ya koma yana gidan kansa, kuma iyayen shi na nan. To wanda
Yana gidan iyayensa.
Yana gidan kansa amma baya da mata.
Okay.
Eh, kuma iyayensa na nan. To Shehu, wannan kuma yana layya. To layyan shi Allah na karɓa kaman kan da ake karɓan layyan kowa, ko dai a'a shi wannan layya ba wajibi ne akan shi ba?
A to ai shi dama lahiya yana da sharuɗa.
Na'am.
Sharuɗinsa ba wai sai mai mata ba, ba lallai sai mai mata ba.
Na'am.
Sharaɗi ne na farko, wanda zai layya ya zamo musulmi ne. Ba musulmi ke layya, dole ya zama musulmi. Na biyu, dole ya zama ɗa ne ‘yancicce ba bawa ba. Na uku, dole ya zama baligi ne ba yaro ƙarami ba.
Na'am.
Na huɗu, dole ya zama mai hankali ne ba mahaukaci ba.
Na'am.
Na biyar, dole ya zama wato mai zaman gida, ko da yake maza Malikiya muke yi, da mai zaman gida da matafiyi duka za su iya yi. Sannan kuma na shida ya zama niyya. To wannan shine sharaɗin da ake yin mai yin layya yake yi. To kaga ba kawo cewa mutum sai ya yi aure ba. Ba ko bai da aure, in yi layya Allah zai karɓa.
To Shehu, layyan nan wajibi ne, dole ne a musulmi in ya kai layya ka yi layya, ko dai a'a kana iya ka decide a'a ba komai ba ne ba za ka yi ba, ko dole ne?
Ba wajibi ba ne. Waɗansu ya dogara da mazhaban da kake yi.
Na'am.
A mazhaban Hanafiya wajibi ne, amma ba mazhaban Malikiya sunna ne.
Na'am.
Ya dogara da mazhaban da mutum yake bi.
Na'am.
In mazhaban da yake bi wajibi ne, to ya zama wajibi. In kuma mazhaban da yake bi sunna ne, to sunna ne. Amma dai gare yin akan kar yayi, matuƙar yana da halin yayi din, saboda akwai alheri da yawa ciki.
To Shehu, ga ƴan wayenmu da ke zuwa haji, wayan Musa shekarar nan ba je haji ba. Wanda ya je aikin haji duka ya ƙare bai yi layya ba, shi yasa layyan ba wajibi ba ne, ba dole ba ne akan shi, zai iya yayi aikin hajjin shi ya ƙare, Allah zai karɓi hajjin koda bai yi layya ba.
Wato shi aikin haji, idan mutum ya je aikin haji, abin da yake aikin haji sunansa hadiya, ba layya ba.
Na'am.
Wanda ake a gida ba a Makka ba shine ake ce masa lahiya.
Na'am.
Amma wanda ake aikin haji ana ce masa hadiya. To shi kuma ya dogara da irin nau'in hajjin da ya ɗauka. Saboda haji ya kasu kashi uku. Akwai haji da ake ce masa ifradi, wanda mutum zai ware aikin hajjin ne kawai, in ya je aikin hajjin zai yi, sai ya yi aikin haji daga baya ya umra. To wannan aikin haji idan mutum ya yi shi, to zai yi yanka na hadiya. Yawa akwai haji da ake kira na biyu, ana ce masa kirani, zai haɗa hajjin da umra a tare. Zai je ne Ya yi aikin haji da aikin umra ya musu aiki ɗaya, shi ma ana masa yanka. Haji na uku, wato afwan, haji na farko wanda ake ce masa ifradi, shi ba a yi masa yanka. Ba a masa yanka. Haji na biyu wanda ake ce masa kirani, a haɗa umra da haji a lokaci guda, ana masa yanka. Haji na uku shi ne ake kiransa tamattu'i. Mutum in ya je zai umra ne, in lokacin aikin haji bai ba sai ya cire haramin sai ya zama kamar ɗan gari a Makka. Daga baya sai ya ɗaura harami kamar irin ranar a ta yau kenan za a tafi Muna, irin wannan rana sai ya sa haramin sai ya fita. To kaga wannan na ukun nan idan bai samu dama ya yi yanka ba saboda ba da kuɗi a hannunsa, to zai yi azumi uku a Makka. In ya dawo Najeriya, ya dawo ƙasansa, sai ya yi azumi bakwai. Allah ya ce salasatu ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila. In mutum bai samu iko ba, ya azumi uku a Makka, in ya dawo ƙasarsa ya biya ya yi azumi guda bakwai. To wannan ya dogara da irin nau'in hajjin da ka ɗauka wanda za ka yi masa yanka. Wannan shine a gurguje. Na'am.
Shehu, na gani iya tambayar mu da muke da shi kenan. Kuma alhamdulillahi mutane ana gamsuwa da yawan karatun da kake, kowa na so. Shi yasa kana gani kan da kake muna karatu, kana muna shi deep ne wala Allah. Shi yasa mutane ba sa samun, domin abin da suke so su tambaya duka kana iya kana faffasa mana ne cikin karatun gaba ɗaya. Sa mun gode maka sosai.
To, alhamdulillah.
Mun gode, mun gode, Sheikh.
To Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Ina kira dai duk wanda ya samu dama ya yi azumi gobe na Arafa. Manzo Allah ce yana gafarta laifin shekara 2, wannan shekaran da shekara mai zuwa. Kuma lokaci na karɓan addu'o'i, mu ta addu'o'i a gobe na ranar na karɓan addu'a, bukatunmu na lahira da na duniya da dukkanin bukatunmu ta roƙo Allah ya mana, Allah ya yi mana damuwa. Muna yi wa Sarki Zaki addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya karfafe shi akan wannan aikin alkhairi da yake yi, Allah ya saka wa kowa da alheri, Allah ya sada mu da alkhairi, Allah ya sa mu yi sallah lafiya, mu yi idi lafiya, mu tashi lafiya, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
Shehu, kamin ka ajiye, mun samu kira.
غير المغضوب عليهم آمين. Na'am.
Wani na kira.
Na'am.
Assalamu alaikum, Sheikh Ahmed Imam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To mai gida na Sheikh Ahmed Imam. To muna tare da malam.
Okay. Allah ma fata alheri da fata an wani lafiya.
Amin, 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 mai gidana. Amin, mai gidana.
Na ce ban samu dai jin program ɗin ba, ina farin ciki, ina ma malam Dr. Fati bin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ina mishi marhaban da shigowa wannan fili.
Masha Allah.
Duk da ban samu dai na riski program ɗin da farko ba, ƙarshen yanzu na zo ban fi minti 10 ba.
To ina amsawa.
Masha Allah, masha Allah. To shikenan, mun gode.
To yawa, ina so da ɗan yi tambaya.
To amma Dan gyara a nan, suna na Muhammadu Fatihi ne, ba Abdul Fatihi ba. Ba Abdul Fatihi ba, Muhammadu Fatihi ne.
Idan idi ya haɗu da juma'a ɗin, wani fatawan ne ya fi dacewa? Saboda na san akwai kamar hadisin da Imam Malik ya aka kawo a Muwatta, wanda sai na Usman ya rangwanta ma mutanen Awali cewa su koma su je su ba sai sun sallan juma'a ba. Da kuma hadisin Abu Dawud wanda Abu Hurairah ya rawaito, wanda manzo Allah yake faɗa cewa idi guda biyu sun haɗu a wannan rana namu, wanda ya ga dama ya yi sallan juma'a, wasu wanda ba zai ga ko an mishi sauƙi, amma sai manzo Allah ya ce wa inna mujammi'una insha Allah, mu da mu yi sallan juma'a Allah ya.
To ai dama su muta
To saboda haka ina so malam ya ƙara mana bayani.
To kaji.
Malam ya haƙuri saboda ban je program din ba, ƙarshen shi na samu, ko malam zai dan ƙara mana haske. Ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah kuma ya saka da alkhairi.
Shi yasa shi yasa ka mai da mu baya. Wannan bayanin duka da za ka samu rekodin ɗinsa za ka ji duka wannan hadisai mun kawo, mun faɗi rauni a cikin hadisan ko mun kawo hujjojinsu, wanda magana ne mai tsawo, duka mun yi bayanin. Inda ce za ka samu audio za ka samu cikakken bayani akan wannan. Tunda ai an sauwake ma'alin awali ne, kaga su dama matafiya ne, suna cikin wanda aka musu sauƙi a sallan juma'a ko da ba ta haɗu da idi ba, dama matafiya ne su. Da haka wato maganan malamai wanda ya fi rinjaye shine a yi sallan idi kuma a yi sallan juma'a.
Amma matafiyi dama sallan Juma'a ta faɗi a kansa. Amma zan so lalle ka yi ƙoƙari in akwai odiyon wannan karatun ka saurara duk wayannan bayanai, insha Allah za ka ji su filla filla, insha Allah.
In muka gama zai iya replay video ma za ya ji insha Allah, tunda ya zo daga baya ne.
Yauwa, sai ya gaya masa, ya zo ya ji, zai ji duk bayanan nan insha Allah.
Insha Allah.
In kuma yana da tambaya zai iya turo maka, sai ka turo masa, sai a bashi.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.
To,
Ina fata ya gamsu, Imam Ahmad.
Sheikh Ahmad Imam, wai Shehu na fata ka gamsu.
Ina fata ya gamsu ko?
Eh, to, ina gani ya gamsu kenan. To, Sheikh, ga hannunmu a cikin Na'am.
Eh, ƙoƙari ne ma. To, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To, salamu alaikum, Allah ya sada mu da alkhairi.
Amin, amin, Shehu, mun gode sosai, mun gode, mun gode, Allah ya albarka, mun gode.
Masha Allah,
Assalamu alaikum, Sheikh. To jama'a, mun gode sosai. Insha Allahu mun tashi wannan program na yau kenan. Alhamdulillah, ina gani mun samu awa ɗaya yanzu. Eh, mun samu 1 hour na wannan program ke ga. Mun gode sosai, Allah ya albarka. To jama'a, assalamu alaikum.